To madalla, masu mu cike da wajen jihar Sokoto, assalamu alaikum, barka ku da wannan lokaci. Barka da sake kasancewa da ku a cikin shirin fassarar mafalki. Shirin da ke zo muku a kowane mako daidai wannan lokaci. Kuma shirin yana zo muku ne kai tsaye daga nan gidan rediyon Garkuwa akan mita 95.5. Inda a kowane mako mukan kasance da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa, wanda ke ta ƙoƙari wurin fassara mana mafarkayen mu bisa sunna. Sunana Abdulsamad Abubakar Kuka da zan kasance da ku a wannan makon.
وتقر عيني بالرسول وأرى كتابي باليمين.
To madalla, idan dai mai bibiyar wannan shirin bai manta ba, a kowane mako kamar yadda na sanar da kuma kan kasance da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa, wanda ke ƙoƙari wurin fassara mana mafarkai mu bisa sunna. To kamar dai yadda aka sani, a kafin mu fara fassarar mafarkin, malam zai fara gabatar muna da karatun usulut ta'abirur ru'ya. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar wanda ya gabata a satin da ya gabata, muna magana ne kan abin da ya shahi Alkur'ani, kuma ko a cikin Alkur'ani muna magana ne kan abin da ya shahi balaga da ta tuzgo cikin Alkur'ani, wadda su malaman fassara mafalki suke amfani da ita wani lokaci wajen fassara ma mutum mafalki idan ya yi. Satin da ya gabata mai magana ne kan abin da ya shahi tasbihi, kuma har wa yau za mu ci gaba akan abin da ya shahi balaga da kuma shi tashbihin da yake a cikin Alkur'ani, da kuma menene malaman fassarar mafalki suka yi amfani da shi na gehen wannan shi tashbihin na balaga. Kamar wadda su malaman fassarar mafalki suka ce, misali shi duci, babban duci haka, mun yi karatunmu na baya wanda ya shahi abin da ya shahi duwatsu, kuma mun ce a cikin ulum na Ƙur'ani ana amfani da abin da ya shahi a nassi na Ƙur'ani, kamar abin da Alƙur'ani ya magana a kan shi game da duwatsu. Mun haɗu irin dutsen Judi, mun yi magana kan Jabal Sarnadib, mun yi magana kan abin da ya shahi kuma a dutsen Uhudu da sauran manyan duwar wasu waɗanda wasu ayoyin Alkur'ani su yi magana kansu, wasu kuma hadisai ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi magana a kansu. To kuma har wa yau muna cikin magana ne kan abin da ya shahi balaga. Allah madaukin sarki a cikin Alkur'ani ya yi magana kan Yahudawa da kuma siffanta Yahudawa da ke ƙasar zuciya hiye da duwatsu, zuciyarsu ta ƙeƙashe ga ƙinyin imani hiye da dutse da ake gani sandararre ne wanda babu wani abu da ka iya ratsa shi.
Subhanallah.
Allah madaukin sarki a cikin Alkur'ani yana ce masu Yahudawa: summa qasar qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun.
Allahu akbar.
Wato akwai wasu mutane lokacin Annabi Musa alaihi salam, wani Bayahude ne yake mai kuɗi ne sosai. To akwai ɗan uwan shi yana da ɗa. Shi wanga Bayahuda mai kuɗi ya kasance bai haihu ba. Sai ɗan uwan shi, ɗan ɗan uwan shi, sai ya yi tadbiri, ma'ana ya shirya dubara na ya kashe shi domin ya gadi dukiyar shi, ya ga ya daɗe bai mutu ba. To lokacin da ya kashe shi, sai ya ɗauke shi, sai ya kai shi wani wuri inda wasu 'yan kasuwa suke haɗuwa, sai ya aje shi. Kuma daga baya koma dawowa ya ce sun kashe mishi ɗan uwa, ya kama koke-koke, abin ya zama matsala har an ka kai ga Annabi Musa alaihi salam. To ana son a gano shin su waye suka kashe shi, domin su waɗanga mutanen, su 'yan kasuwar, ba su san abin da ke faruwa ba. An kai jayayya, Annabi Musa alaihi salam an ka ce to ga annabin Allah nan, shi ka magana da Ubangiji, a zo ya faɗi wani na ya kashe mutumin ga. To.
Da aka zo sai Annabi Musa alaihi salam, sai Ubangiji ya mishi wahayi. Ya ce ka haɗa ma mutanen nan su tafi su yanke shanuwa, a haɗa musu wanda za su yi su gano wanda ya kashe musu ɗan uwa. Su ko ba haka suka so ba. Abinda suka so ya zamanto shi Annabi Musa ya ce wane ne kai tsaye.
Kai tsaye.
Shi ko umarni ne yake amsa daga Ubangiji. Sai Ubangiji ya ce su bi wannan matakin, kuma an ka kama ta umurtar su cikin matakin don tsaurarawa. Da an ka ce su su yanke shanuwa, sai ba su yanke shanuwa ba, sai sun ka ce wace iri ce. Tambayar da suka yi ma Annabi Musa kenan. Tunda wa qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. To shikenan su su kama dabba su yanke, sai ba su yi ba.
Sun ka tsaya tambaya.
Sai suka kama tambayoyi, sai suka ce wai ya faɗa musu ya yanayin dabba yake.
Tufa.
Wai suna son su san su kwankwance da ita. To akwai wani yaro wanda yake uban shi mutumin kirki ne, salihin mutum ne cikin su Banu Isra'ila. Sai ya ba mishi wata shanuwa guda. Shanuwan nan guda da ya ba mishi, shi ko yaron yana yi ma uwaye ne da'a sosai, yana yi musu da'a. To da an ka bar shanuwar da sun ka matsa tambaya Yahuda, sai Ubangiji ya ci gaba da sifanta musu shanuwar wancan yaron. Sun ka ce a haɗa musu launinta. Ubangiji ya ce inna baqaratun safara'u faqi'un launuha tasurrun nazirina. Ita dai shanuwan nan kalar ɗoruwa gare ta, kuma jikinta da kaga gold kawai zinari yana walƙiya, kwaddi ta sai ya je yana son ya ƙara dibinta. Sun ka ƙara wata tambaya, kuma Ubangiji ya ce innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-arda wa la tasqil harsa musallamatu la shiyata fiha. Wato ita wannan shanuwat sun ce wai akwai nau'i irin su da yawa mai wagga kalar, don haka a dai haɗa musu ainihinta. To sai Ubangiji ya ce musu wannan shanuwar dai ba ta ba aikin gona da ita ba, sannan ba ta da wata alama ga jikinta ta wani illa ko wani aibi ga jikinta. Duka dai an ka sifanta musu. To sai Ubangiji can ƙarshe ya ce fa zabahuha wa ma kadu yafalun. Sun kan yanke ta daga baya, amma kaɗan babu in ji Ubangiji ba su yanke ba saboda tsadarta, ko kuma wasu malaman tafsiri suka ce wai don gudun kada asirin su ya tono. To bayan sun same ta gare shi, amma sai da an ka hada da Annabi Musa, da an ka same ta gare an ka ce to ka bari mai mahurhuri, mu baka shanuwa guda ka ba mu ga yaro, ya ce a'a. Sun ka ce ka bari to mu baka shanuwa biyu, ya ce a'a. Sun ka kai har ga shanuwa 10 matsayinta, an ka ce a'a. Har dai sai da an ka zuwa Annabi Musa, an ka ga Annabi Musa shi da Ubangiji ya wahayi kai, an ka ce ita ce. To sai an ka ce malamai sun ce kuɗin da an ka biya ka a yanke ta a yi salka da fata ta a zuba mai dirhamai, komi ai yawan su ai yawan abin da za a ba yaron. To sai an ka bashi. Lokacin da an ka bashi sai an ka yanke ta, sai shi wannan mutumin da aka kashe sai an ka ɗibi sashen da Ubangiji ya umarni, sai an ka buge shi da shi. Sai ya tashi ya faɗi ya ce wanga ɗan ɗan uwana shi ya kashe ni, kuma jiyoji ne suna tsalgi da jini.
Allahu
Ya ce wanga ɗan uwana shi ya kashe ni. Shikenan sai ya koma mutuwa.
Sai ya koma mutu.
To wagga maganat da sun kai, kuma sai sun ka dawo suna musu, sun ka ce kuma dai har yau sun ka ki yadda su Yahuda, shi wannan da ya laihin ya ce shi ba shi bane. Shi na sai Ubangiji ya ce sun man ƙasar qulubukum min ba'di zalika, sannan zukatanku ku Yahudawan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma waɗancan ana ba su labarin abin da mutane Annabi Musa suka yi na wannan lokaci, waɗanda ɗabi'unsu guda kuma hanya su guda ce. Tunda Ubangiji cikin Bakara kusan aya 80 da wani abu yana magana kan tona ma Yahudawa asiri kan abubuwan da suke kai. To nan sai malaman fassara mafalki su abinda an mahallu shahidi nasu suna son mina na Ubangiji ya siffanta zukatan su waɗannan Banu Isra'ila, su waɗannan Yahudawa da na yi wannan aikin da su. Sai Ubangiji ya ce fahiya kal hijarati, zukatansu sun ka zama kamar duwatsu na ƙin yadda da gaskiya. In ka zuwa maduci ruwa ba su shiga tai. Ya ce sai sun ka zama haka. Sai Ubangiji ya ce au ashaddu qaswatan, Ubangiji ya ce kai sun ma hi duwatsu ƙeƙashewa.
Allahu
Don cikin duwatsu akwai dutsen da ruwa suna bubbuga gare shi, akwai dutsen da ma yake yankewa da sama ya faɗo don jin tsoron Allah, amma ku duk ba a samu wanga gare ku ba ku Yahudawa. To sai malaman fasara mafarki suka ce an kai mahulkin duci, to yana nuhin cewa a dutsen nan yana nuhin cewa wani mutum ne kahiri.
kangarari
Mai mulki amma kahiri. Amma ko shi akwai ka'idodi waɗanda sai an ga dutsen ya cika su wanda ya gane shi cikin kwana. Misali sai mutum ya mafalkin don ga jumla ta duwatsu gaba ɗaya wajen malaman fassara mafalki, ko a ce wani shugaba, ko a ce yaro, ko a ce ɗan kasuwa, ko a ce wata mace, ko a ce damuwa. Mutum zai shiga damuwa ko tahiya ce zai. To amma inda za ka gano wanga aya gada taka magana, wanga yana nuhin wani mai mulki ne kahiri, in an ka hau saman dutsen an ka ga babu tsire ko guda saman dutsen. Babu tsire. Sannan ko ba a gani ruwa saman shi ba. To ya nuna wani mai mulki ne kahiri. Misali sai wani ya yi mafalki, mai mulki mafalkin gashi ya hau saman dutse, amma dutsen nan sole yake kamar an share shi. Yayin da zai samu matsala da wani mai mulki kahiri.
Na'am, ko shi mai mulkin
shi mai mulkin in ya hau ya gani, ai wanga ya keɓanta gare su ne. Akwai wanda in kuma ka hau ka gani mutum, kai yanzu ba mai mulki yake ba, sai ka mulkin ka hau dutse, sai ka cin mai da itace sun hito sama ne ga ruwa, to ya nuna wani babban malami ne za ka yin hulɗa da shi. Domin su Larabawa in suna jinjinan malami ko suna son su gwadi girma ne da sani ne ga ilimi, sai su ce aljabalur rasikhu, wato dutse wanda ya kahu amma ga ilimi. To don haka shi ga mai mulki ya taka ya gani, sannan in yi mafalkin gashi ya hau duci kuma ya sauko, shi ko gushewar mulkin na kawo amshe mulkin ne za a yi gare shi, shi mai mulki. Amma wanda a cikin bakin ciki da wata damuwa yi mafalkin gashi saman duci ya shiɗo, shi ko da ran nan damuwar ta kubuce. Domin akwai wasu ƙa'idodi da suka amfani da su su malaman fassara mafalki, sun ka ce duk hawan abu, in dai abin na hawan nan yana nuna wanda ya haushi yana cikin damuwa, to in ya ga ya sauko ya hita damuwan ne.
Na'am. To masha Allah, malam.
To wannan shine suke kira su malaman balaga suna kiran wagga sifanta da Ubangiji yayi, abinda suke kiran shi at-tashbihul mursal. Akwai cikin wagga ayat da muka karanta har ƙarshen ta, summa qasar qulubukum min ba'di zalika, akwai abubuwa na balaga kusan guda uku ciki. Akwai at-tashbihul mursal, akwai al-isti'aratul mukniya, akwai al-majazul aqli. Al-majazul aqli, Ubangiji ya jingina cewa duwatsu suna jin tsoron Allah, wanda asali ga ɗan adam shike, amma sai Ubangiji ya jingina alkhashiyatu zuwa ga su duwatsun. To suna kiran shi almajazul aqli. To muhallu shahida na su dai malaman fasara mafalki, at-tashbihul mursal ɗin ga sifanta duwatsu da kangara su, kangara zukatan Yahudawa da duwatsu ma sun hi duwatsu ma kangara. To don haka sai suka ce idan an kai mafalkin dutse wanda bai da komi sama ne, to wani mai mulki ne kahiri.
Na'am. To malam, wannan yake cewa assalamu alaikum, sunana Shi'itu daga ƙasar Senegal. Ni ɗan asalin Najeriya ne daga jihar Kano. Ina tare da wannan shirin kimanin wata ɗaya kuma ina jin daɗin shi. Ina son in yi tambaya. Na ji ana faɗar cewa ba a fassara mafarki sai an ga mutum. Ina neman ƙarin bayani game da haka. Na gode, Allah ya ƙara ma malam basira. Allahumma amin.
In ba ci an kai ba a fassarawa ba, wani yana buƙata sai an ga mutum. Misali akwai mafalkayyan da suna mafalki guda ne amma yana ɗauka abu mai kyau, yana ɗauka abu mara kyau. Misali mutum ya mafalki yana kiran sallah. Shi kiran sallah abu ne mai kyau ga amma salihin mutum. Mara kyau ne ga fajirin mutum. Don haka ana buƙata sai ka ga wannan ɗin. Ire-iren su suna da yawa cikin mafalki. To sai ka gane shi, in ka gane shi ka ga sifa ta sifa ce ta ƙwarai, to shi kenan. Ai kamar abin da ya shahi shaidu ne. Ai al-Imam Malik ya ce idan aka kawo shaidu an ka ga alamun sifa tai ba sifa ta mai kyau ba, sai an ka ce alkali ya mai sa ya mai shi ce a dai kawo wani.
A watsar da shi da
a tabbatun wannan, a kawo wani. To shi na suka nuhi, amma ɗaya ne daga cikin ka'idodin, amma ba kowace ba. Misali ko mutum ya mafalkin an bashi da bino mai yawa, to in ka ga dama kai mai fassara mafalki kana cewa kana son ka ga wannan ɗin. Sai in ka gane shi ka ga samu ne, ka ga da yake, sai ka ce to kuɗaɗe na masu yawa gwargwadon wanda za ka kiyasta sani shi.
Na'am.
In ko ba ka ga dama ba sai ka ce kawai dai zai samu wasu kuɗaɗe ne, daɗa ya danganci wanda ya samu.
To malam, wannan yake cewa assalamu alaikum, Allah ya taimaki malam, suna na Sama'ila daga garin Argungu, Kebbi State. Ina sana'ar tela sannan ban da aure. Allah ya gafarta malam, na yi mafarkin da ya aure da ni da wadda nake son aura. Da ni da nake buɗe aure har su uku, kuma a duk a cikin ranar Narba aka ɗaura mini aure, zaune lafiya Muna zaune muna fira, na yi mafarki na ɗaya da biyu kusa da asuba, na uku bayan asuba. Allah ya ƙara lafiya, malam.
Ya ƙara siffanta yanayin mafalkin da ya yi. Ya faɗi lokuta duka.
Eh, dai ya faɗi.
To shi dai in dai mutum abin da ya shahi aure ne ko kuma wani abu makamancin aure, a iya mafalkin abin nan ya faru, musamman dai shi aure, to ya nuna in Allah yadda zai arme, wanda ya gani ɗin nan zai faru haka nan.
To Allah yadda. Wannan yake cewa, assalamu alaikum, barka da wani, sunana Usman Muhammad Kalambaina. Malam, da Allah yana son a fassara min wannan mafarkin. Na yi mafarkin na amshi result ɗina na secondary, kuma gaskiya ya yi kyau yadda na gani a cikin mafarkin. Da fatar ku tashi lafiya.
Shi ma Allah da ya gane shi zai gani mafalkin haka nan, zai ga result ɗin ya amshe shi haka.
To Allah yadda. Salam malam, Allah ya ƙara ilimi. Ni matar aure ce, ina da yara huɗu, bana sana'a komai. Na yi mafarkin ina cikin wani ƙaton gida, gidan sarauta, gidan makeken gaske. Ginin gidan an yi shi da zinari. Sai na ga wasu mutane su uku, sai ɗaya daga cikinsu ya kama ɗaya daga cikin yarana yana cewa su kashe shi saboda wata rana zai iya zama sarki. Sai na riƙe yarona muka kama faɗa da su. Ɗayansu ya sari ɗiyata babba. Da na ga haka sai na gudu, suka bi ni, suka bi ni. Malami ne fassarar mafarkina? Kuma muna da sarauta baban mahaifina, amma yanzu sarautar ta bar hannunsu. Sunan yaron Muhammad. Ta dai bayyana dai a yanayin mafarkin yadda ta yi.
Mafarkin yana da sai dai akwai tambayoyi da yawa ba su isan mu, lokacin gaba isan mu.
Na'am.
Tunda ba
Sai dai kila in tana jin tana sauraron mu sai a bata.
Mace ta?
Eh, mace ce.
To sai ta ƙara ta dai kira mu sai mu yi magana.
To shikenan. Wannan yake cewa, assalamu malam, ni matashi ne kuma ina kasuwanci, kuma jari na ne. Na yi mafarkin kawuna da darakta na ilimi, kuma duk ina da alaka da su, da kuma wani mai kuɗi na angumar min. Sun biyo ni suna jifa ta har sun ka kashe min kai, kuma sun biyo ni na fada cikin gota ina iyo. Da fatar zai za a ƙara inganta rubutu so da musan a samu yadda za a karanta abun saboda a fahimta. Malam, ka fahimci wannan?
Na fahimta.
Na'am.
Su malaman fassarar mafarki, jiha ko da dutse ko jiha da kibiya ko da wani abin jiha dai a jihe mutum, ya nuna wasu maganganu ne marasa daɗi za a yi ga gehen mutum. Kila a faɗi aibi ne ko a ta a fata mishi suna ko a soke shi ga wasu mutane.
Na'am. To wannan take cewa, assalamu alaikum malam, ni budurwa ce, bana da aure, na yi mafarkin ina karanta Suratul Muhammad na farka. Don Allah fassarar mafarki na, malam, ku tashi lafiya. Hadda ayar da ta karanta ma, hadda ayar da take karatu.
Hadda wannan ayar ta ka gani. Duk ita ka san ga bayanin da ya gabata cewa shi Alkur'ani da surorin Alkur'ani wasu ɗaiɗaikun ayoyi waɗanda suke suna da wata falala ta daban wadda hadisai sun ka zo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka irin Ayatul Kursiyu, kawai irin wannan irin Amana Rasul, irin da sauransu.
Laqad ja'akum
Waɗannan su suna ƴaƴan mahulkin ana karanta su, to nasu tawili daban yake. Amma waɗanda ba su ba, za a biɗi wace sura ce suke ciki. Don wannan aya da ta ka faɗi ya dai kumshi jumlar Suratu Muhammad. Ita Suratu Muhammad idan aka yi mafalki ana karanta ta, samun ɗaukaka ne ga wanda ya mahalki yana karanta ta, kuma suna ne zai watsu, za a ji shi sosai in mutum ya mafalki yana karanta wannan surar.
Na'am. To wannan ma dai da abin ɗaya ne idan wannan abin da take cewa, assalamu alaikum malam, ayin nuna lafiya, ni dai mata aure ce kuma bana aiki. Malam, da Allah na yi mafarkin ina karatun Suratul Balad.
Suratul Balad.
Suratul Balad. Kuma ina da yarinya budurwa mai karatu jami'a, ta ce min tana yawan mafarkin tana faɗa da mutane. Don Allah ya taimaka min a fassara mana mafarkan mu. Na gode, Allah ya ƙara ilimi.
To nata dai ita Suratul Balad ya nuna akwai abu biyu ne.
Na'am.
In ma dai ya kasance akwai wata rantsuwa wadda ta yi wadda daga baya za ta yi nadama da yin ta.
Na'am.
Ko kuma ya zamanto akwai wata damuwa da a tare da ita halin yanzu, amma kuma za ta samu aminci ga damuwar. Cikin biyu ɗin ga ta san wane ne cikinsu take fuskanta.
Sai kuma ɗiyarta.
To shi na ɗiyarta.
Na'am. Wannan yake cewa Assalam 95.5, Allah ya ƙara mamalan lafiya da fahimta. Amin. Sunana Abubakar, ina da iyali, na mafarkin ina tsirara a cikin mutane, amma ba su ganin al'aurata. Ni ma na ga wani min a tsirara kuma ban ga al'aurar shi ba. Don Allah malam a fassara min mafarki na, nagode.
To wanda ya gani, tun da shi bai san ko ne na ya gani ba, shi ko tawilin bai da wani amfani, mafalkin kawai tun haya ne.
Na'am.
Amma shi nashi, tun da waɗanda ya ga kai ne tsirara amma ko ba su gani al'aura ta ya ce.
Ba su gani.
Su mutanen da aure. To in mutane ba su ga al'auran mutum ba, kawai mutum ya zama tsirara, wata tuhuma ce, wani zargi ne da za a yi ma mutum.
Na'am.
Amma kuma Allah zai baranta sai za a gane cewa wannan abin ba haka ne yake ba. In kuma yana da wata damuwa wanda abin ya dame shi, shi kuma Allah zai mai maganin wannan abin. Amma abin da illa ga zama mutum tsirara, ya ga yana ɓoye-ɓoye kuma an ganai. Kana ɓoye-ɓoye ko kana ɓoye-ɓoye, in ba a gane ka ba akwai sauƙi.
Akwai sauƙi.
Amma dai in kana ɓoye-ɓoyen ka a gane ka kuma sai ka ga an gane ka, shi ko wani kawai tonon asiri ne ga shi mutum.
Na'am. To wannan yake cewa ni magidanci ne mai mata biyu kuma ma'aikacin gwamnati. Na yi mafarkin na sake aure. Kuma matar da nake aure da ita ce na aura. Daga Muhammad Salisu.
Magidanci ne.
Eh, yana da mata biyu kuma ma'aikacin gwamnati ne. Ya yi mafarkin ya sake aure. Kuma matar da yake aure da ita ce ya aura.
Yagga kuma an koma ɗana mai arme da ita.
Na'am.
To shi ko game da sha'anin aikin shi, sai mun san matakin da yake bisa gare na aiki yanzu.
Na'am.
Sannan komi an matakin da ya biɗa yanzu na aiki.
Na'am.
In akwai shi mu sani.
Sai a
ya sake tura mana sako.
Na'am. Wannan yake cewa assalamu malam, ni ɗalibi ne kuma na yi mafarkin amir ɗin college ɗinmu yana shan taba sigari, kuma alhali shi baya shan sigari.
To shi kawar dai wani laihi ne haka.
Na'am.
Wani laihi ne, akwai abubuwa da yawa waɗanda suke laihuka ne, kila almubazzaranci haka.
Na'am.
Ko wani abu makamanci ne, shi ne zai yi.
Na'am, shi shugaban.
Shi shugaban zai yi.
Na'am. To wannan yake cewa assalam, ala gafarta malam, ni ne mafarkin ina dariya a cikin mafarki, kuma da na farka na ga alamun na yi dariya.
Akwai wata ka'ida kawo wadda su malaman fassara mafarki suka kira at-ta'biru bid-diddi wal maqlub.
Na'am. Na'am.
Wato kawa a fassara mafalki da kishiya ta yi ko a juyar da ma'ana zuwa ga wata ma'ana ta daban.
Na'am.
Dariya amma sai da ziyada. In mutum mafalki yana dariya haka ba irin hwaihwayewar dariya ba, shi kuma abin farin ciki ne zai samu.
Na'am.
Amma in an ka gane shi da ziyada kana dariya haka wuce wuri ko wani abu, sai sun ka ce ana amfani da wannan ka'idar da suka ce ma at-ta'abiru bid-diddi wal maqlub.
Na'am.
Kishiyar dariya kuka ne.
Na'am.
Sun ce to in amma sai an ga an hwaihwayi.
Subhanallah.
Kamar mutum ne a cikin mafalki, sai mafalki yana addu'a amma yana ta kuka sosai da sauti, ya nuna tahowar musiba ce.
Na'am.
Amma in kana addu'a kana da khushu'i, kana da natsuwa, shi kuma ijaba ce.
Na'am.
Don waccan da sautin da harguwa Ubangiji ya yi hani kai.
Na'am.
Don haka sai suka ce to akwai at-ta'biru bid-didd wal maqlub, shi ko sai da ziyada aka amfani da shi.
Na'am.
Ma'ana sai an ga abin ya karu daga abin da an kai. Misali in dariya ce ta wuce wuri, in kuka ne a kama haɗuwa ƙasa ana birkiɗa, to nan ne sai an ka ce sai a ɗauki kishiyar wannan abin a yi tawili da shi.
Na'am. To masha Allah. Wannan shine na ƙarshe. Assalam malam, da Allah menene fassarar wannan mafarkin? Ni da babana muna gina rijiya har mun kai ga ruwa. Wannan
To wata buƙata ce dai.
Kuma wannan ba sana'ar mu bace.
Eh, haka ne. Wata buƙata ce ga shi yaron, shi mai mafalkin kuma biya ne za ta yi. Akwai wata buƙata da yaka biɗa ko yake kanta.
Na'am.
To.
Za ta biya in Allah ya yarda.
To masha Allah. To ma sauraron mu, a duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. A ƙarshen wannan shirin kenan na fassarar mafarki. Za a dai iya turo muna saƙonni ta wannan nambar 07063606692, 07063606692. A madadin baƙon da muke kasancewa da shi, wato Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa, da ma wanda a wani bawan Allah da ke ɗaukar nauyin wannan shirin, sai kuma hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Garkuwa da ta ba da damar kawo muku wannan shirin. Sunana Abdulsamad Abubakar Kuka da na jagoranci shirin a wannan makon nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.